ولهديناهم صراطا مستقيما. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين، فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله، وكفى بالله عليما. يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم فانفروا ثبات أو انفروا جميعا.
الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وبعد، أحييكم بتحية الإسلام، وهي تحية أهل الجنة، وهي أولها سلام وأوسطها رحمة وآخرها بركة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Na'am, kamar kullum muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya ba mu ikon halartar wannan rana da rahamarsa da ikonsa da albarkarsa. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Kamar haka insha Allahu muna ƙara jinjina godiya ga makaranta da kuma shi Malam Sunna TV, Allah ya saka da alkhairi bisa ƙoƙari da jajircewa da ake wurin halartar wannan guri da kuma ci gaban wannan karatu. Muna fata Allah ya sa mu yi tarayya a cikin ladan. Sa'annan insha Allahu kamar yadda aka alƙawarta, abin da yau za a gabatar na karatu shine abin da ya shafi matsala wadda ta shafi alwala da sallah, wanda a bayanta insha Allahu za mu biyo shi da matsaloli na sujada rafkanuwa da ake yawan samu a cikin sallah. A gaba gani a hannuna akwai littafi wanda yake sananne ne a hannunku, littafin Sifatul Wudu li Fahad bin Abdurrahman Shuwayyib, wanda za mu ɗan yi amfani da abubuwan da ya kawo a cikin littafinsa game da matsalolin alwala. Sa'annan bayan haka za a yi alwalan a aikace domin kowannenmu ya ƙara kulawa da idan dama ka kana kiyaye ta ka ƙara kiyayewa, in kana da kuskure kuma Allah ya ba mu ikon gyarawa. Sa'annan kuma game da sallah akwai littafi na Sifatu Wudu'in Nabi sallallahu alaihi wasallam na Muhammad bin Nasiruddin Al-Albani, wanda shi ma insha Allahu za mu bibiye abin da ya kawo game da sallah, kamar yadda ya ce ya kawo ta ne kamar kana ganin sanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya aikata. Insha Allahu za yi mu yi magana akan alwala. Ita kanta alwalar mecece ita? Malam ya ce ita alwala ita ce ana nufin huwa isti'malu ma'in tahurin ala a'dha'il maqsusa, ita ce yin aiki a gaɓɓai waɗanda suke keɓantattu, a aikata musu, a ai musu aiki da ruwa wanda ruwa ne mai tsarki mai tsaftacewa, wanda kuma gaɓɓan nan keɓantattu ne. Qad bayyana ha wa shar'aha Allahu ta'ala, kuma haƙiƙa Allah ne ya bayyana haka kuma ya shar'anta haka ga dukkan kowane musulmi, cewa ana aikata alwala ne a bisa gaɓɓan jiki, wa'inda gaɓɓan kuma ba ko ina ba, dan ba za ka ɗauki ruwa kawai ka kwarara a jikinka ba gaba ɗaya ka ce ka yi alwala, sai dai ana bin abin daki-daki bayan daki ne sai a aikata ta. Kamar haka Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم.
فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salah, ya ku waɗanda kuka yi imani idan kun tashi domin yin sallah, fagsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi, sai ku wanke hannuwanku, sai ku wanke, fagsilu wujuhakum, sai ku wanke fuskokinku, wa aydiyakum ila almarafiqi, da kuma hannuwanku zuwa marafiqai, wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn, kuma sai ku shafi kawunanku da kuma hannuwanku zuwa idan sawu. A nan gurin ashe za mu gane cewa a alwala akwai wankin fuska, akwai kuma wankin hannuwa, sa'annan kuma akwai wankin kai, akwai kuma wankin ƙafa. To dukkan wa'innan abubuwan a haka zaka ji ayar ta lissafo maka wasu abu, amma bata lissafo maka wasu a cikin sallah ba, a cikin alwala ba. Haka yana nuna wasu suna cikin wasu, kamar inda aka ce ku wanke fuskokinku, da baki da hanci suna a cikin fuska ne. Haka zalika da aka ce ku shafi kanku, da kai da kunne abu ɗaya ne. Don haka duka waɗannan ba sai an fiffilla muku ba. To shi dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya gaya mishi an saukar maka da Alƙur'ani ne domin ka yi ma mutanenka bayani abin da aka saukar zuwa gare su. Don haka wannan shine yasa za mu ƙara imani da hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam, domin su ne suke bayyana mana abin da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya a cikin Alƙur'ani mai girma. To saboda haka a nan gurin Allah Maɗaukakin sarki ya ce ku wanke fuskokinku, sa'annan ku wanke hannuwanku, kuma ku shafi kanku, sannan ku wanke ƙafafuwanku. Ko da a nan gurin wasu suna ganin cewa da Allah ya ce wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn, cewa ai wannan kafa ta zama adafi ga kai, cewar ita kafa za a yi mata, za a yi adafinta da kai, saboda haka da haka abinda aka yi ma kai shi za a yi ma kafa. Sai dai malamai da yawa sai suka yi bayani, suka samu saɓani, wanda kuma bayani mafi inganci shine ƙafa ana ba ta hukunci ne na wankewa kamar yadda aka ba ma fuska da ƙafa da hannuwa. Da haka ko da aka ce haka, aka ce wannan adafin ba wai an ɗora shi bane a matsayin za a wanke, za a shafi ƙafa. Da haka ƙafa ana shafar ta ne idan akwai huffi a kai, idan akwai safa ko takalmi wanda ake iya yin sallah da su, to shine za a yi shafa a kai. Amma in ba haka ba ko za ka wanke ƙafar ka sau uku kamar yadda ka wanke sauran gaɓɓai. Don haka wannan kenan kaɗan daga cikin bayanin alwala da kuma yanda aka shar'anta ta. Sa'an nan Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta mana yin alwala, cewa ita alwala dole sai da ita kafin ka yi sallah. Dole, ma la yutimmul wajibu illa bihi fa huwa wajibun. Duk abin da wajibi ba zai cika ba sai da shi, to shi ma wajibi ne. Duk abin da kin tabbatar da wannan abin ba zai samu ba sai kin yi wani, to don haka ba za ki taɓa zuwa ki ringa bubbuga sallah ba kuma baki alwala ba ki ce alwala ki za ta karɓu. Dole sai kin yi alwala kafin ki sallah. Kuma alwala in ta riga ta samu tawaya, tun gurin alwala kika samu matsala, in za ki minti 100 kina sallah, sallan ki ba za ta amsu ba. Ashe dole sai kin kiyaye alwalar ita kanta kafin ki samu matsayin da za ki samu na wurin sallah. To dole ne ki tsaya ki saurara da kyau da kyau don ki gane ina kike da buƙatar kuskure yayin da kike yin alwalarki. A Ibn Abbas rahimahullah yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innama umirtu bil wudu'i idza qumtu ila salah, lallai ni an yi min umarni da in yi alwala duk lokacin da na tashi zan yi sallah. Ashe sallah alwala dole ce.
Dan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da dole sai kayi alwala. Sannan hadisin Ibn Mas'ud radiyallahu anhu yake cewa miftahu salatu tuhur wa tahrimuha at-takbir wa tahliluha at-taslim. Mabudin sallah shine tsarki. In aka ce tsarki ana nufin alwala. Ba za ka taɓa buɗe sallan ka ba ka samu damar da za ka yi ta face sai ka yi alwala. Haka zalika kuma kabbarar harama, ka ce Allahu akbar, shi ke haramta maka ƙara yin komai a gurin sallah. Haka kuma zalika cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, shi ke halatta maka ka ambata ci gaba da kowane irin al'amari. Dan haka ashe dole sai an yi alwala kafin a yi sallah, duba da yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da haka. Sa'annan abu na gaba, za mu ringa tafiya da karatun a gurguje don lokacin mu ya wadace mu a yi abin da ake buƙata insha Allah. Abu na gaba shine falala ita kanta alwalar da yanayin matakin da za ta taka ka zuwa gare shi a matsayinka na mai kyautata ta, matsayinka na wanda ka yi ta cikakkiya yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce. Dan ba za ki samu matakin nagarta ba, ba za ki samu matakin kaiwa ƙololuwa zuwa ga samun nasara a cikin sallah da alwala ba face sai kin yi yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. In kika saba a cikin ta, to ki sani ba za ki samu wannan matakin darajar ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce masahabbai wata rana: ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi al-khataya? Ashe ba na nuna muku abin da Allah madaukakin sarki zai shafe muku zunubai da shi ba, wa yarfa'u bihi darajat, kuma ya ɗaga muku darajar ku da shi? Qalu bala ya Rasulallah. Sai suka ce eh, ya ma'aikin Allah, muna so mana. Qala, sai manzon Allah ya ce isbaghul wudu'i ala al-makarih, ku kyautata alwala, ku cika ta a lokacin ki, kamar lokacin sanyi irin wannan lokacin da muke. Wani zai iya zuwa ya ce shi ɗaiɗai zai dinga yi, ɗaiɗai ɗin ma wani ba zai kai ta ba, zai kai hannu zuwa ga abin nan ƙwauri ba, ba zai kai kafa yanda ya kamata ba, ba zai tsaya ya cuccuɗa ba saboda tsabar sanyi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka tsinci kanka irin wannan yanayin, to wannan alwalar ka cika ta. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce wa kasratul quba ila al masajid, kuma ku yawaita tattakawa zuwa masallatai, wantizaru salati ba'da sala, da kuma jiran sallah bayan sallah. Fadhalikumur riba, fadhalikumur riba, fadhalikumur riba. Manzo Allah ya ce wannan shine babban rabo, shine babban rabo, shine babban rabo. Duk wanda yayi ƙoƙari wurin kiyaye alwala, ya kiyaye ta, ya cika ta yanda ya kamata, ya zam yana yin alwala sallah, ya je ya zauna gurin sallah har isha'i ta zo ta riske shi, to ka samu rabon da Allah kaɗai ya san wani irin rabo ne. Sa'annan hadisi, za mu kawo hadisai ne kamar guda uku da suke bayani akan falalar alwala. Hadisi na gaba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iza tawadda al-abdul muslim, idan bawa musulmi yayi alwala, awil mu'min ko mumini, fa gasala wajhahu kharaja min wajhihi kulli qati'atin, sannan ya wanke fuskarsa, ya fita daga dukkan zunuban da ke cikin fuskarsa, nazara ilaiha bi ainihi ma al-ma aw ma akhir qatr ma, ya fita daga fuskar shi gaba ɗaya abin da ya kalla da idon shi, ko dai yana fita tare da ruwan yana wankewa zunubin nan na fita, ko hatta zuwa ƙarshen ɗigon ruwan da zai fita a fuskarki, ruwan na ta ɗiga har ya kai ga ƙarshen ɗigon ruwan da sai zai fita a fuskarki. Duk wani zunubi da kika taɓa kallo a idonki, fuskarki ta gani, wannan zunubin ya sauka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa fa idza ghasala yadayhi, yayin da mutum ya wanke hannun shi, kharajat min yadayhi kulli khati'atin, ya fita daga dukkan zunuban da ke a hannun shi, kana baqashata yadahu, wanda ya taba shi da hannun shi, ma'al ma'i, tare da ruwa, au ma akhiri qatil ma, ko kuma tare da ƙarshen ɗigon ruwa. Ashe kina gama wankewa, kin yi wanki mai kyau, kin tsaftace shi, haka nan ruwan da ke fita zunubin ki ne ke fita, zunubin ki ne ke fita, har sai ya gama fita gabaki ɗaya duka. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce har sai sannan kuma idan kika wanke kafafuwanki, shi ma haka nan, kharajat kullu qati'atin, dukkan zanuban da ke kafarki sun fita, mashat rijlahu, wanda kafafuwanki suka taka, ma'al ma'i aw ma akhiri qatil ma, tare da ruwa ko kuma tare da ƙarshen ɗigon ruwan da yake fita, hatta yakhruj naqiyan min adh-dhunub, har sai ka fita pepes tsab tsab daga zunubanka. Ashe kenan in so samu ne kullun ƙara kai ta alwala biyar akan ka ce kana da alwalan azhar, kana da ta magariba. Ashe ƙara kai ta canzawa, kai ta misalta. Daga cikin abin da ya kai Bilal zuwa ga aljanna na daga ciki shine shi bai zama face sai da alwala ko da yaushe. In dai zai ji alwalan shi ta karye, sai ya je ya canza wata, in ma lokacin sallah, in ma ba lokacin sallah ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Ya tabbatar mana da cewa matsalar salawatul kamsin, misalin salloli guda biyar, kamar masalin naharin jarin gamrin, kamar misalin korama ne wanda ke gudana ala babi ahadikum, akan ƙofar gidan ɗaya daga cikin ku. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ya kana yaghsilu minhu khamsa marratin kullu yawmin, ya ce mutum yana wanka a cikin shi kullun so biyar. Kullun sai kai wanka a korama a ƙofar gidanka so biyar. Wai manzo Allah ya ce akwai abin da zai rage na datti a cikin jikinka? Sahabbai suka ce a manzo Allah ya ce to wannan misalin alwalar da bawa yake kullun guda biyar kenan. Amma fa in kin yi ta da kyau, in kin yi ta yanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Sannan hadisi na ƙarshe game da abin nan muhimmancin alwala shine falalar da alwala take da ita shine lallai wata rana annan Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam atal maqbara, lallai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya je makabarta da shi da sahabban shi, sun taho sukan zo su kawo ziyara a makabarta ko kuma sun zo za su wuce. Faqala, sai manzon Allah ya ce assalamu alaikum dara qaumin mu'minin, amincin Allah ya tabbata a gare ku ya ku gidaddajin mu'minai, wa inna insha Allahu bikum an qaribin lahiqun, kuma ni ma in mu ma in Allah ya so nan kusa za mu riske ku. Kowa ya ma ya san haka, ko a kusa ko a nesa ko a yaushe dai bata kusa bata nesa, dole dai yanda aka bisna kowa kai ma za ka je a binne ka. Allah ya datar da mu. Manzo Allah ya ce wadittu, na so, law anna qad ra'ayna ikhwanana, ina ma a ce na ga ƴan uwana. Qalu awalasna ikhwanaka ya Rasulullah? Sai sahabbai suka ce ya manzon Allah, dama ba mu ne ƴan uwanka ba? Qala, sai manzon Allah ya ce antum ashabi, ku sahabbaina ne, wa ikhwanuna alladhina lam ya'tu ba'd, ƴan uwana su ne waɗanda za su zo amma sai daga baya kenan za su zo, ba zan gan su ba kuma su ma ba za su ganni ba, amma za su zo sun yi imani da ni. Qalu, sai sahabbai suka ce kaifa ta'rifu man lam ya'ti min ummatika ya Rasulullah, ta ya zaka gane waɗanda za su zo nan gaba daga cikin al'ummarka ya ma'aikin Allah? Qala, sai manzon Allah ya ce ara'aita law anna rajulan lahu khairun gurran muhajjala, shin gurrun muhajjala baina zahari khairin duhumun buhumun, shin ba ku gani a ce mutum ne yana da doki, dokin nan wanda ake ce ma irin dandafari biyar ɗin nan, wanda yake zuwa da haske a jikin shi, a kan shi da kafafuwan shi, yana zuwa da fari, yana ɗan roɗe roɗin baki, za ga dokin yana da kyau. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutum na da irin wannan dokin, sai dokin nan sai ya shiga cikin garken dawakai baƙaƙe kirin, masu baƙin kai, masu baƙin jiki. Manzo Allah ya ce masahabbai ala ya'rifu qawlahu, shin me wannan dokin guda ɗaya ba zai iya gane dokin shi ba idan ya shiga gaba ɗaya? Qalu bala ya Rasulullah, sai suka ce ah, manzo Allah zai gane mana. Qala, sai manzo Allah ya ce fa innahum ya'tuna ghurran muhajjalina min alwudu, ya ce ni mutane na za su zo ranar alkiyama suna masu haske a guraben alwalarsu. Duk inda kika san kina wankewa gurin alwala, to zai zaki tashi yana wawal wawal, yana kyalli, yana haska miki, yana da an ga ki kawai ke an san kina daga cikin al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan malamai dukkan abin da suka tabbata mana da bayanai akan hadisan nan shine ba al'umma da za a samu da wannan falalar irin sai al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce wa ana faruquhuma ala al-hawd, ni kuma zan jagorance su zuwa ga tafki na. Wani tafki ne? Shine tafkin Alkausara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya riga ya bashi shi. To don haka shi kuma manzon Allah zai jagoranci al'umma shi waɗanda suka yi imani da Allah da manzon Allah suka mutu akan musulunci, zai jagorance su je su sha wannan ruwan Alkausara. Manzon Allah ya ce ala la yuzadanna rijalu an haudi, ya ce ku saurara, wasu za su ringa kakkaucewa daga wannan tafkin nawa. Gashi dai annabi ya ja za a tafi, amma ga al'umma an taho du, amma kai ba sai an ce kai fita, kai kana cikin ƙungiyar 'yan banza ba, ke fita kina cikin ƙungiyar ɓarayi, ke kina cikin ƙungiyar kidnappers, ke kina cikin ƙungiyar munafukai. Haka ba sai an ce ba, kawai ki zaki ja 'yan uwanki kawai. Dama Allah madaukakin sarki ya gaya mana kowa za a gane shi ne da zunubin shi a ranar alkiyama. Kowa ba mai ce miki kawai Allah ya ce liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyama.
ليحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم ألا ساء ما يزرون.
Allah maɗaukakin sarki ya ce kowa zai ɗauki kayan zunubin shi a ranar alkiyama a gadon bayan shi. Kowa haka zai ɗauki duk abin da kika aikata na zunubi, haka zaki zo da abinki, ba a buƙata ko kuma wani zunubi na wani wanda kika ɓatar ba tare da ilimi ba, kika zalunce shi, kika dilmiyar da shi bai sani ba, ranar alkiyama kowa haka zai zo da wannan zunubin. Don haka irin wannan situation ɗin, wannan gurin in an zo za a tafi, ga dai falala ana gani, amma a haka Ba za ki samu wannan falalar ba. Da kanki za ki ga 'yan ƙungiyar ku za ki bi shi. Kowa ba ki ba mai buƙata a mai ta'arifin ma'anarki. Kowa ya riga ya san wannan ga aƙida ta kila a duniya ba a gane ki ba, amma a kiyama gaskiya sai ta bayyana. To dan haka manzo Allah ya ce za a ringa kakkaucewa. Allah ya tsare mu da shiga cikin irin waɗannan. Manzo Allah ya ce kama yuzadul ba'idu dallu, kamar yadda bataccen raƙumi yake kaucewa. An ce shi duk lokacin da raƙumi ya riga ya falle ya tsere, to kamo shi abu ne mai matuƙar wahala. To wannan irin wannan kaucewar da raƙumi zai yi, to irin haka ne kai ma za ka yi in ka riga ka tafi shi kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ala unadihim, zan ringa kiran su, ala Allah halumma, ya ce dan me ku zo ku taho mana. Fa yuqalu, sai a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam innahum qad baddalu ba'daka, su fa sun juya baya bayanka, ba sa san alwalan nan da kyau, ba sa kyautata sallah, ba su bi ka ba, ba su kyautata musulunci. Fa aqulu suhqan suqan, sai manzon Allah ya ce to ku yi nesa nesa, ku yi nesa nesa, babu ruwana da ku. To wannan kaɗan daga cikin falalar alwala kenan. Kin ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai san ki ba, bai taɓa ganin ki ba, ke baki san shi ba, baki taɓa ganin shi ba, amma kin yi imani da shi, kin yi imani da zaki haɗu da shi ranar alkiyama. Sai kawai gabanki in kina alwala mai kyau sai su ringa haskawa, sai manzon Allah ya ga ke ce wannan tana daga cikin ahalina, tana daga cikin mutanena. Sai manzon Allah ya kawo ki, ya gayyato ki a cikin al'ummar shi. In ka har aka wayi gari watan wata rana ba kya alwala, ba kya cika alwalai, to a ranar alkiyama ba za a ga kina walƙiya ba ma, ballantana manzon Allah ya saki a cikin al'ummar shi. Ashe kyautata alwala da cika alwala na da falala matuƙar gaske. Da haka a riƙe wannan, a san cewa kaɗan ne muka gutsuro daga cikin falalolin da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana bayani a cikin muhimmancin alwala. A karan farko, kafin mu ci gaba kai tsaye zuwa ga abin nan, zuwa ga ibadar alwalanmu, kafin mu tafi kai tsaye zuwa ga aikata ta, za mu je akan abu na gaba, shine niyya. Ita kanta alwalar dole sai da niyya kafin ki samu ta cika, ta kai matsayinta na cikakkiyar alwala, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana innamal a'malu binniyat fa innama likulli imri'in ma nawa. Ita dukkan ayyukan ibada suna tare da niyya, kuma kowa zai samu sakamakon aikinsa ne gwargwadon niyyarsa. Haka in kin yi niyyar alwala, niyya mai kyau, za ki samu wannan niyyar. So daga nan sai zuwa ga wanke hannuwa. Mun sani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da kafin wanke hannuwa akwai yin bismillah ko? Idan za a yi alwala, dole ne ba za a yi alwala ba sai an yi bismillah. Duk da cewa daga cikin malamai akwai waɗanda suke ganin cewa yin bismillah ba wajibi ba ne, wasu malaman suke ganin cewa dole wajibi ne. To amma hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhu ya ce la wudu'a liman lam yadhkur ismallahi alai, babu alwala ga duk wanda bai ambaci sunan Allah a cikin shi ba. Sai malamai suka ce to idan aka ɗauki wannan a wannan maganan ta cewa alwala bismillah dole ce a cikin alwala, kaman gurin alwala, kaman gurin wanka, kaman gurin taimama, ya ce to in aka ce haka dole ne, ya ce to duk wanda ya batta fa da gangan ko ya batta, to haƙiƙa alwalar shi ta lalace. Ya ce to dole za mu ɗauka alwala wajibi ce, amma da sharaɗi idan ka manta ta bisa mantuwa, kamar yadda malamai suka ce wal khata'u wan nisyan wal ikrahu asqutuhu ma'budun rahman. In ka manta ta ne bisa mantuwa, to shikenan sai a ƙyale ka, amma idan ka yi ta da gangan, ka manta ta da gangan, to shikenan baka da alwala kwata kwata. To sai yau ka tuna sai ka manta baka yi ta ba, ita alwala kuma bismillah kadai ake cewa, ba za ki zo ki ce bismillahir rahmanir rahim ba, bismillah ake faɗa. Kuma in kika faɗi bismillah, za ki faɗe ta ne a farkon da za ki duka ki fara alwalanki. Idan kika manta kina tsaka da alwala sai kika tuna, sai ki ce bismillahin ki a lokacin da kika tuna. Wannan shine abin da aka samo daga gurin Ibn Taymiyyah kuma daga gurin Ibn Qudama rahmatullahi alaihima. Dan haka yayi mu riƙe da wannan. Dan haka kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da cewar idan za a yi alwala, abu na gaba da za a iya yi shine dole a wanke hannuwa. Wanke hannuwan nan kuma an samu hadisai shi ma daga manzo sallallahu alaihi wasallam da ya tabbatar da yanda ake wanke hannuwa, wanda kuma wanke hannuwa ya riga ya zama shi ma ɗaya daga cikin abin da yake wajibi a cikin alwala. Tunda in kun tuna ayar da malama ta karanta mana a nan gurin shine ta ce a wanke.
A wanke fuska, a wanke hannu zuwa murafukai. To a nan wanke hannu zuwa murafukai, kin ga zaki ce an tsallake wanke hannun da kike yi a farko. To wanke hannun da kike yi a farko ya shiga cikin wancan wanke hannun zuwa murafukai a nan guraren. Da haka shine zaki wanke tafukan hannayenki, domin dalilin ka wanke tafukan hannaye, an samu bayanai ingantattu daga manzo sallallahu alaihi wasallam, ko bacci mutum ya tashi dole ya fara wanke hannuwan shi kafin ya saka su a cikin ƙwaryar ruwa, domin dukkan mu ba wanda ya san ina hannun shi ya kwana, me ya taɓa hannunki, menene ba fa ki sani ke dai kawai kin je kina bacci. To don haka an samu hadisi daga Humran da ya ce anna Usman da'a bi wudu'in fa ghatala kaffaihi thalatha marratin. Usman yayi kira da a kawo mishi abin alwala, ya kuma wanke hannuwan shi so uku. Wannan hadisin kuma malamai duk sun yi ittifaki akan wannan hadisin. Sa'annan dole ne ya zama abu na ga bayan kin wanke hannuwanki, za mu zo mu yi a aikace ya kaifiya take ta wanke hannun. Ina son mu kai ƙarshen abin kafin a saurara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana abu na gaba da za a iya yin alwala a kan shi shine kamar yadda malam ya kawo, abin da za a gabatar cikin alwala bayan an wanke hannuwa shine a kuskura baki kuma a shaƙa ruwa. Dama da Allah ya ce faghsilu wujuhakum, wanke fuskokinku, to fuska ɗaya, sai hanci da baki kuma suna da cikin fuska. Da haka ba sai an ce ku wanke fuska ku, ku wanke bakin ku, ku wanke hancin ku ba. A'a, dole ki wanke fuska kuma ki wanke baki, ki wanke hanci, domin dukkan su a cikin fuska suke. Ya ce don haka dole ne a wanke baki, kuma wanke baki ana son ki sa ruwa ne wadatacce ki kurkura bakinki. Sa'annan kuma shaƙar ruwa shi ma ana son ki shaƙi ruwa ne yanda ya kamata ya kai cikin ƙwaƙwalwar hancinki, matuƙar ba azumi kike yi ba. Dole ne an samu ruwaya ingantacciya da ta tabbatar da haka. Sa'annan abu na gaba kuma za a fyace. Kowa ya sani idan kana alwala za ka fyace, kuma shi ma fyacewar za ka yi shi a cikin alwala kuma, amma sai dai shi fyacewa ta sha bamban, domin fyacewa ana fyacewa ne da hannun hagu, ki wanke da hannun dama. Sun gina hakan ne akan ganin cewar shi fyacewa wani abu ne wanda yake na ƙazanta. To haka kuma a ƙa'ida a alwala ko a tsarki, duk abin da zaka fitar na ƙazanta kana fitar da shi ne da hannun hagu. Don haka idan kika wanke da hannun dama, sai ki wanke, sai ki fyace shi da hannun hagu, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar. Annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala: idza tawadda ahadukum falyaj'al fi anfihi ma'an thumma liyantathir. Idan mutum zai yi alwala ya sanya ruwa a karan hancin shi, kuma sa'an nan sai ya fyace. Da haka bayan kin sa ruwa za ki fyace, kuma shi ma fyacewar na ɗaya daga cikin ba zai lalata miki alwala ba in baki fyace ba, amma kuma zai tauye miki lada a cikin alwala. Dama shine ka'idar, duk lokacin da ka bar wani rukuni ko wajibi a cikin alwala, to wannan abubuwan, wannan abun, in kika bar rukuni a cikin alwala, sai alwalanki ta ɓaci. Amma in kika bar abin da yake mustahabi a cikin alwala kuma. Sannan ya ce a nan gurin za mu gane cewa shi kuskuren baki da shaƙa ruwa wajibi ne guda biyu. Ibn Qudama yake cewa, sahibul Mughni: innal madmadata wal istinshaq wajibatani fi taharati jami'an, al ghusl wal wudu, fa inna ghusl al wajhi wajibun fihi ma hadha al mashhur fi al madhhab, wa bihi qala Ibn Mubarak wa ibn Abi Layla wa Ishaq, wa hukiya an Ata. Da haka wanke baki da kuskure hanci, kakki ce wai ba wajibi ba ne a cikin alwala, su ma dole ne, domin tunda har wanke fuska ya zama dole, kuma Allah bai specifying a ce a fuska wanke guri kaza ki bar kaza ba. Da haka kuma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata mana da hanci da baki cikin fuska ne, dan haka su ma wajibi ne, in kika bar su shi ma alwalan ki ta ɓaci. Da haka sai mu fahimce mu kiyaye wannan sosai. Sa'annan bayan mun gama wanke hanci, mun gama wanke baki, mun face, za a je kuma kan me? Wanke fuska. Wanke fuska shi ma abu ne wanda yake na wajibi. Allah maɗaukin sarki ya ce faghsilu wujuhakum, sai ku wanke fuskokinku. To fuskar ya ake wanke ta? Malam ya ce huwa min manabiti sha'ri ra'si ila man hadara min al-lihyayni wadh-dhaqani wa ila usul al-udhnayn, wa yata'ahadu al-mifsal, wa huwa ma bayna al-lihyati wal udhnayn. Yace shine farawa daga tun daga farkon matsirar gashin kai zuwa ga abin da ya gangaro ya gangaro har zuwa gemu. Nan ne farkon fuska, yana farawa ne daga nan inda gashin kanki ya fara. In gashin ki ya faro daga nan, to ke ki in irin gashin ka daga tsakiyan kai ya fara, irin waɗannan mazan masu saiko, Ko mata, to ba ruwanki da nan, ba ki ce nan duk a fuskanki ba ne. Sai ki duba ina ne asalin inda gashin kai yake farawa na al'ada nan, to sai ki saita daga nan ɗinki, nan ne farkon fuskanki. Sai ki gangaro, ki gangaro har zuwa nan ƙasan gemunki, dukka a cikin fuskarki yake. To kenan an samu matsala, za ga wasu ƴan uwa suna wanke nan kawai haka, za ki ga an yi haka ake kawai, an yi iyakan nan shatin fuska nan ake wankewa. Ya ce to kuma wazzaqat, da haɓa, haɗa wannan haɓai, har wannan haɓar sai kin haɗa da ita a wurin wankewa. Sannan ya ce wa ila usulul uzunain, kuma da asalin nan inda kunnenki yake, har sai kin zo asalin farkon gashin, farkon inda kunnenki ya fara. Sannan wa huwa ma bainal lihiyati wa ta'ahadul mifsal, kuma ki kiyaye gaba nan kenan. Yace wa huwa ma bainal lihiyati wal udhuni, shine abin da ke tsakanin gemu da kunne. Kin ga wannan gabai, abin da yasa aka kawo tana da hadari wurin kiyaye ta wurin alwala, dan so tari za mu damu da cewa nan kawai za mu wanke ba tare da mun wanko shi har zuwa nan ba. To dan haka dole ki kiyaye, ki wanke, ki wanke har nan duka haka, duka cikin fuska ne. Da haka sai an kiyaye wannan. Sa'annan abu na gaba shine wanke hannuwa. An samu hadisi daga Humran bin Aban ya ce lalle manzon Allah, lalle Sayyidina Usman radiyallahu anhu ya kira da aka mishi abin alwala. Fa qala Humran thumma ghasala yadahu al-yumna ila al-mirfaqayn thalatha marratin, sannan ya wanke hannuwan shi na dama zuwa murafiqai so uku, thumma al-yusra mislu dhalik, sannan na hagun shi ma kwatankwacin haka. Da haka a nan ne aka ce an samu saɓani da yawa akan malamai, wasu saboda an ce ilal marafiqi, wasu malaman suke cewa kar a shigar da nan, iyaka iyaka kawai yake nufi ƙarshe. Wasu kuma suka ce a'a, ai da aka ce ilal marafiqi ana nufin sai an shigar da nan ɗin, sai an shigar da shi. To wannan kuma ya sanya an samu hadisi daga Abu Hurairah, kwatankwacin hadisi da muka faɗa a baya a cikin Umdatul Ahkam, wanda yake cewa inna ummati yud'auna yawmal qiyamati ghurran muhajjalina min athari alwudu' faman istata'a an yatula ghurratahu wa tahjiluhu falyaf'al. Inda yake cewa Aba Hurairah, an ga Aba Hurairah yana yin alwala, sai ga yana alwala har ya kusa kai kafaɗa. Sai yake ce mai, "A ya kake alwala ka?" Yace, "A ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lallai al'umma ta za su zo a ranar alkiyama suna masu haske a guraben alwalarsu. Duk wanda yake so ya tsawaita hasken shi, ya ƙara kyawun shi, to sai ya aikata." Yace to shi yasa ni kuma sai nake ƙara alwala na har take kawowa nan, har take wuto, take shigowa cikin wannan gaban. Sai kuma aka samu a saɓanin nukan da malamai suka samu, da masu cewa ila ma'ana ma'a, da masu cewa ila tana nufin tare da, da masu cewa ila tana nufin intaha, tana nufin ƙarshe. Suka ce to wannan yana nuna cewa wannan hadisin zai ƙara tabbatar ma da cewa a'a, ai ila tana nufin a shigar da hannun kenan, in kika zo zaki wuce nan. Na. To don haka dole ne sai kin zaki shiga, zaki wuce nan, kar ki tsayar da alwalanki iyakan nan kaɗai, kar ki tsayar da ita, zaki wuce gabar hannunki ki shigo nan. Ba kuma an ce dole sai kin kawo kafaɗar ba ne, a'a, an kawo misali ne na yanda aka ga shi yana yin alwala, kuma shi kwaɗayin shi na yin haka saboda yana son ranar alƙiyama ya ta haske har zuwa nan. Da haka shi yasa ya aikata haka. Da haka sai kuma ki wanke, kuma ki sani idan kika zo wankewa wajibi ne sai kin shigo da nan, sai kin shigo da nan. Kar ki tunanin cewa a da kin wanke hannuwanki, in kika zo sake wanke hannu zuwa nan, to dole zaki faro, in kika zubo ruwa ne zaki faro shi daga nan, ki wanko, ki wanko, kuma haka nan sai kin kawo shi hannun, sai kin cuccuɗa, kin ƙara cuɗa wannan hannun, dole sai kin yi haka. Dan haka abu na gaba shine shafar kai. Za a shafi kai kamar yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko a ce ma tun a ayar da Allah maɗaukakin sarki ya ce wamsahu bi ru'usikum, ku shafi kawunanku, to dole ne za a shafi kai. Ta ya za a yi a shafi kai? Shine za aka ce shi shafa kai shi ma yana farawa ne daga farkon gashinki zuwa ƙarshen shi. Ashe dai wallahi zaki ga duk da dai wai wasu suna cewa an ce wai ko gashi ɗaya ya samu ruwa, Ko sili ɗaya ya samu ruwa. Ina kallo wata tana alwala, kawai dai ta riƙe ɗan kwalinta da hannu ɗaya, kawai ta ɗan yi haka, shikenan ta gama alwalarta, ta yi shafar kanta. To ki sani sai kin kula, sai kin kiyaye. In ne daga sai ke son ki samu cikin wannan tawagar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to sai kin kula, sai kin yi addini da gaske. Wallahi ba a samun addini da shagala da shiririta da wai san rai da jin daɗi da in yi wai in na ga dama ko in bashi, ko ai addini an ce mai sauƙi ne, ko ai an ce addini ka ba a hankali ka yi mene. Wallahi sai kin kiyaye. Wallahi in baki kiyaye ba, kina ji kina gani za a sha romo babu ki. Dan haka ki sani wurin tsefa, wurin shafar kan dole ne shi ma zaki haɗa hannuwanki guda biyu kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta mana. Zaki haɗa hannuwanki guda biyu, in kika haɗa su sannan sai ki kai, ki fara daga farko ki kai shi ƙarshe, sa'annan sai ki dawo. Kuma shi kunne al'uznani minar ra'asi, kunnuwa suna cikin kai ne, ba sai kin canza ruwa ba ko zaki ibo wani ruwan kawai, ai ba sai kin ibo ruwa ba. Da kika yi haka kika kai shi kika dawo da shi, kawai sai ki saka wannan yatsan a nan ciki, sai ki shafa baya, shikenan. Dama shi kunne ba cewa aka yi a wanke shi ba, cewa aka yi a shafe shi, abin da aka yi ma kai shi za a maku kunne. Sa'annan abin na ƙarshe game da alwala shine wanke ƙafa. Ana wanke ƙafa. To mun sani cewa akwai wani daga cikin kuskuren da muke yi kaɗan a wurin wanke ƙafa, ko in ce ma yana da yawa tunda ya saba ma sunna. Shine kawai zaki ga mutum ya ɗaga ruwa sha ratatata kawai cuɗawa yake yi, duk sai ya wanke ya wanke ya wanke, sa'annan shine shikenan ya wanke ƙafa. Hakan yin hakan kuskure ne. Yanda kika wanke dukkan gaban ki so uku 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 so uku, to haka zalika shi ma kafan so uku zaki wanke. Bari in koma baya tunda sifar alwalan zami, bari in koma baya sannan mu dawo zuwa ga kafa. Kin samu ruwanki mai kyau wanda ke kin tabbatar da cewa wannan ba ruwa bane kazamin ruwa ko lalataccen ruwa, ruwa da ke kin san cewa ɗahirin muɗahhirin, mai tsarki ne mai tsaftacewa. Mun san akwai ɗahirun ghairu mutahhirin, akwai mai tsarki wanda bai tsaftacewa. Ta yaya? Shine wanda zaki iya shan shi amma kuma madara ta zuba a cikin shi, ko wani maiƙo ya zuba a cikin shi, kin ga wannan zaki iya sha amma kuma ba zai tsarkake ba, ba zai wanka ba na tsarki, kuma ba zai yi alwala ba. To sai kika zo kika samu wannan ruwan naki mai tsarki mai tsaftacewa, kika kawo shi imma a cikin kwantena ko cikin buta haka ko cikin wani ɗan bol da duk abin da ya sawwaka. Idan kwano ne wanda yake buɗaɗɗe, za ki yi amfani da shi ta hanyar saka hannuwanki. To kafin ki saka hannun ki karkata, sai ki zuba ruwa, sai ki wanke hannuwanki so uku so uku kafin so uku. Kuma wankin hannu ba ana wanke wannan so uku bane a wanke wannan so uku, ana ɗiban ruwa so ɗaya ne sai a wanke dukkan hannuwan. Misali kin karkato ruwanki kin zubo, kina zubowa nan hannunki ne sai ki haka, sai ki fara cuɗa na dama, ki cuccuɗa shi, ki cuccuɗa shi ko ina, kuma dole ki tsefe shi, dole kada ki haka kawai, kada ki haka, dan kun san wasu mu haka muke yi, kawai kina karkato ruwa kina zuba kawai sai ki haka. A'a, hakan kin ɓata alwalan. In kika karkato ruwa kika zuba sai ki zuba shi, sai ki haka, ki cuɗa, ki cuɗa, ki cuɗa, nan ma ki cuɗa, ki cuɗa da ɗiba ɗaya, amma kin wanke hannuwanki biyu. Sai ki ƙara karkatowa ki zuba, sai ki ƙara sawa haka, ki cuɗa, ki cuɗa, ki cuɗa, ki cuɗa, shi ma so biyu kenan. Sai ki ƙara karkatowa ki ƙara ki cuɗa, ki cuɗa so uku, ba tare da kin yi iba shidda ba, saboda wani zai iba ne ya wanke dama ya gama so uku, ya ƙara iba ya wanke, ya ƙara iba ya wanke, sannan ya karkato ya wanke. Hakan kuskure ne. Abin da ya tabbata a hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya gabata shine ana karanta ana wanke hannu ne so uku, kuma da so uku uku, amma da iban ruwa uku. An fahimta? Sannan idan ruwanki a roba yake, zakin da yanzu mu nan ba ma kaman ke dai kaman kila yan makaranta su za a fi samu da wannan, ko maza da ke fita. To mu dai a gida ne kina da buta. Idan kuma a roba yake fitan nan sai ki saka hannun ki ringa ɗiba. In kuma a buta yake zaki karkato. To abu na gaba shine idan kin karkato kin ga zaki zuba ruwanki a hannunki, zaki kurɓa a cikin bakinki, kuma zaki rage sauran ruwa. Idan kika ibo haka kika ciko hannunki sai ki kurɓa. In kika kurɓa za ki kurkure bakinki ƙwarai ƙwarai, duk wani datti da ke cikin haƙoranki ya fita, ki kurkure. Amma ba za ki saka hannunki haka ki ta cuɗawa ba, wannan ya zama ƙazanta. Ki ta cuɗa, ki ta cuɗa, a'a, kawai ki zuba ruwa, ki kurkure, ki kurkure, ki kurkure, ki zubar. Sauran ruwan da ke hannunki sai ki shaƙa. In kika shaƙa ki tabbatar ruwanki kin ji shi a nan. In baki azumi, in ko kina azumi karki wannan jan mai tsawo. In baki azumi in kika ɗan ja sai ki ɗan cuccuɗa, ki cuccuɗa haka mala ya sifanta mana, kin ɗan cuccuɗa hancin kin mammotsa shi, kin tabbatar eh ko ina ya wawwanku, sannan sai ki sa kuma wannan hagun sai ki fyace.
In kika sa kika fyace, sa'annan sai ki ƙara karkato ruwanki ki zuba, sai ki ƙara me, sai ki ƙara kurkura. Oke, dama da dama dai ake zuba aiko, sai ki ɗiba, ki ƙara kurkura, ki kurkura, ki rage sauran ruwanki, sai ki ƙara shaka shi ma, ki tabbatar ya kai, sai ki cuccuɗa hancin ki shi ma haka, ki cuccuɗa, ki cuccuɗa, sai ki sa hannu, sai ki fyace, sai ki ƙara na uku. Za a mai shi ma so uku ake yi, ɗiban ruwa uku ake yi a wanke gaɓɓai guda uku, a wanke musu wanki shida. Ɗiba uku ake, ba a wanke baki so uku sannan a dawo a shaƙi hanci so uku, a'a, uku ake yi da ɗiban ruwa uku, uku uku ake yi da ɗiban ruwa uku. Wannan shi ma shi ya tabbata a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka idan kin gama wannan, sannan sai ki zo zuwa ga fiska kamar yadda muka yi bayani a baya. Shine fiska tana farawa ne daga farkon gashin kai. Na gaya mana farkon gashi dole, ba wai kuma a ce dole ko kina da saiko ba sai kin kai zuwa ga ƙarshe, a'a, inda gashi ke farawa na al'ada. Don haka ke kin zama cikin masu jaraba, to sai a fara da inda gashin makwabci yake ko inda gashin yan gidan ku yake, ki duba. Daga nan ya fara farkon goshi, to sai ki kama. In kika zubo ruwanki, za ki zo kuma har zuwa nan kamar yadda malam ya siffanta mana, har haɓan nan za ki shigar da ita. Kuma ya ce a kiyaye nan, wannan gaɓar ita ma a wanke ta. Wannan ga wani ƙashi nan ya turo, a wanke shi da nan. Kuma sannan ana farawa ne daga nan inda farkon tushen kunnen ki yake, daga nan za ki fara. Dan Allah mu ji tsoron Allah, wallahi mu kiyaye alwala. Ki sani in dai bata cika ba, wallahi kina bubbuga sallah ne, wallahi sallan ki a banza take tafiya, bata cika ba. Dan duk abin da wajibi bai cika sai da shi, to shi ma dole ne. Da haka in kika zubo ruwanki haka, ana so ki tara wannan hannun a ƙasan haɓar gemun ki tara shi, sai ki yi haka. In kika yi haka sai ki haɗa. A dama sunna abin da ake so ki wanke fuskanki da hannuwa. Dalili kuwa shine bana ya ce idan kika ce zaki wanke da hannu ɗaya, in kina yin haka ruwan zai farare, zai zube, ba zai sauran gurin ba zai wanku ba, sai dai ki dan shashafa ruwa. Amma in kika tare haka, ruwan kina zubowa zai zubo, sai ki wanke nan da nan, shi kuma nan ki wanke shi da nan, ko ina sai ya samu ruwa a wadace. Da haka shi ma za a mata wanki so uku. In kika mata wanki, muna bayani ne akan wanki guda uku uku, amma an san akwai inda ya halatta a yi ɗaya, akwai inda ya halatta a yi biyu. Sai dai mu nan muna kawo cikakken wanda zaka fi samun cikakken lada ne a ciki. Kuma ki sani duk inda aka ce ki wanke abu so uku, duka wankin da na ɗaya da na biyu da na uku, kowanne so ake sai ya cika. Ba wai ki ce a wankin farko bari ki bura-bura ba, a na biyu ya ƙara wankuwa, na uku sai ki wanke gaba ɗaya. A'a, ka'idar ita ce duk wankin da zaki ki tabbatar ya wanku duka. Na farkon ki tabbatar kin cuɗa duk inda ake so, har kwarmin idanuwan ki, duk inda ake buƙata. Haka zalika na biyun ma ki zuba ki wanke duk inda ake buƙata, haka zalika na ukun ma. Idan kika gama wanke fuskan ki, kika kiyaye nan duka duka nan ki shigar da shi gaba ɗaya. Idan mutum mai gemu ne, ko da mu mata dai ba gemu ake da shi ba, in gemu ne za a tsatsefe wannan gemun. Idan musamman gemun ya kasance ɗan kaɗan, za ki tsatsefe shi ki wawwanke shi. Idan aka gama nan sai a zo kan hannu, kamar yadda muka faɗa a baya game da hadisin Abu Hurairah da sauran hadisai da suka gabata, cewar ana wanke hannu ba za a tsaya da shi iyakan nan ba kawai, a'a, za ka shigar da nan. Kuma ba wai an ce dole sai ka shigar da nan duka ba, amma ka tabbatar ka wuce wannan gaba, dan shine magana da tafi inganci. Malaman da suka ce ba a shigar da nan, iyakan nan ake tsayawa, ba a yi. Mu mata ne kuma mun sani muna shiga gidajen biki, gidajen suna da sauransu, za ka ga alwala kala kala. Za ki ga wata tana yi haka kawai, za ki ga ta yi da ruwa, wallahi nan ɗinta kina kallo za ki ga kwata kwata babu alamun shatin ruwa a area kwata kwata. Kuma wai tana nufin dai sallah, tana ma alwalan tana surutu, tana fira da ƙawayenta, tana menene, kwata kwata bata ba ma alwalanta concentration mai kyau ba, balle tana ta iya kiyaye ta. To ki sani ki yi abinki, ba a ce ba a magana ba dan ana alwala, amma ya zaki ki kiyaye ta? Alwalan baki ba za ta ɗauka miki minti 5 ba, shi kam surutun zaki iya yin shi har awa 10 ma ba za ki gaji ba. Don haka in kika tsaya kika nutsu, sai ki yi ta cikin nutsuwa. In kika zubo ruwan sai ki yi haka, in kika zubo da shi kika wanke, kika wanke, kika cuccuɗa, haka zalika sai kin dawo hannun. Kada a ringa manta da nan da wannan, dan kin wanke shi sai kin dawo har shi kin ƙara wankewa kin tsatsefe. Sa'annan ki ƙara karkato ruwanki, ki ƙara zubawa, ki wawwanke, ki wawwanke, nan ma ki ƙara cuccuɗawa. Sannan ki ƙara karkatowa ki zuba, ki wawwanke, ki wawwanke, ki cuccuɗa. Haka zalika shi ma ɗayan hannun haka za ki yi shi. Shu ana musu ne daban-daban, ba za a musu da iba ɗaya ba, domin su iba ɗaya ba zai gabata ba, zai wanzar da ko ina ba. Daga nan sai mu tafi zuwa ga shafar kai. Shi kuma shafar kai kamar yadda muka yi bayani shine shi ma ana fara shi ne, fuska ki fara daga farkon gashi ya tafi haka, shi kuma kan shi ma ki fara daga farkon gashin shi ma ya tafi haka.
Idan kika ibi ruwanki, ƙa'ida kawai kina zubo ruwa a hannunki, ba da wannan ruwan sharkaf tsilindim a hannunki za ki kwarara a kai ba, tunda shafa ce, ba gurin wanka ba ne da aka ce a wanki. A'a, kawai kina zubo ruwanki yake haɗa hannuwanki sai ki sakai, ba wai ai ta hakan nan ba, kiga ana tayarfewa ana tayarfewa. A kawai kina zubowa ruwanki kika haɗa, kawai sai ki saki hannunki. Kina sakin hannunki kawai sai ki haka, kika haɗa hannuwanki duka biyun a haka, sai ki kai shi, ki kai shi, ki kai shi haka har sai kin kai shi ƙarshen gashinki, kuma sai ki dawo da shi. Ko ya ce thumma raddahu ma hatta ba da ila al-makan allazi hatta raja ila al-makan alladhi ba da minhu. Sannan ki dawo da shi har sai kin dawo da shi bagiran inda kika fara ɗaukar kan. Kina dawowa da shi kawai sai ki hannuwan wa'innan yatsun ki haka a wannan yatsan, wannan din manuni kai haka a cikin kunnen ki, sai ki cuɗa ciki. Shi kuma wannan kawai sai ki cuɗa baya da shi. Shikenan kin gama sifar wanke kanki da kuma kunnen ki. Ba sai kin ce idan kin gama ba kuma ki ibo ruwa kuma sannan ki ƙara haka, sannan ki ƙara cuccuɗa kunne. A'a, shi al'udunani min ar-ra'si, su kunnuwa daga cikin kai. Sannan sai game da wanke ƙafa, idan kika kai nan sai a zo kan wanke ƙafa. Ita kuma ƙafa galibi tana zuwa bismillah. To idan kika tashi ita ma ba za ki ɗaga ruwa ki ta kwararawa ba kamar yadda aka yi da yanzu da har ya kawo mana misali, ya ce a cikin mutanen mu za ka samu wani ya buɗe famfo na ruwa. Idan ya buɗe famfon ruwa ne, ya ce kawai sai ya tara ruwa na kwarara yana kwarara. Ya ce ayya israfin haza, wani irin almubazzaranci ne wannan. Ya ce ai ruwa ƙa'ida shi wurin alwala manzon Allah.
Tashar Sunna TV, tashar Sunna TV.